Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Zaune take gaban mirror tana dressing, kusan duk abin da mace za ta buƙata na fenti fuskar zamani tana da shi a gurin. Doguwar rigar atamfa ce ajiye saman gadonta, gefe haɗi da ɗankwalin shi da gyalen shi. A hankali ta ɗauko rigar ta zura a jikinta, ta gyara tsayuwar rigar cif-cif a jikinta. Ta miƙa hannu ta ɗauko ɗankwalin ta fara ɗaurawa a kanta. Ba ta fi minti 6 ba ta ga komai, ta gama komai, ta ƙara feshe jikinta da turare har zuwa gyalenta. Kin san da gyale da hijab sun fi ɗaukar ƙamshi a kayan mace, saboda hatsari ne mace ta dinga shafa turare a jikinta. Yana kawo wa mata breast cancer sosai wallahi, amma idan kin ɗan sa wata top ɗinki is okay, ko ina kika bi za ki na ƙamshi sosai har na wani lokaci, please be aware. Wasu takalma ta jawo wanda suka yi matching colour da gyalenta da 'yan kunnenta. Tsaye take gaban mirror tana ƙarewa kanta kallo. A lokacin wayar ta yi ƙara, cikin sauri ta ɗauko. Murmushi dai idan ta san ta ɓata lokaci. Haba Aisha, kin san ba cewa an ce ba makara, don Allah kada ki sa a rufe gate ba mu shiga ba. Daidai lokacin ta rufe ƙofar ɗakinta don gudun kada 'yan ƙannenta su shigar mata cikin ɗakin su yi mata ɓarna. A ƙofar gidan nasu ta iske Amina ƙawarta cikin motar saurayinta suna jiranta. Ba ka jin komai a motar sai sautin kiɗa da ke tashi kamar kunnen mutum zai fashe. Duk inda suka bi dole a waige su don jin ƙarar kiɗan motar da ya hayayyaƙe ko'ina. Tun da ta shiga motar gaisuwa kawai ya haɗa su da saurayin Amina. Ba su tsaya ba sai wani wuri da aka killace an rubuta da manyan haruffa kamar haka: Safara Motel. Sai wasu 'yan ƙananan globes da ke haska wannan rubutun yana ba da launi kala-kala. Duk saurin da suke yi sun makara don sun samu an rufe gate kuwa. Komawa Aisha ta yi baya ta ɗan jingina bayanta da mota da suka zo da ita. Tunda har an rufe gate yanzu dole sai ta samu partner da za su shiga. Saurayin Amina ne ke ta faman zirga-zirga neman wanda ya dace ya haɗa Aisha Sanda da shi. Sanin halinta na zama first class ya sa bai yi gigin haɗa ta da kowa ba. Wata mota ce ta danno inda suke tsaye, tun daga ganinsa ka ji injin ɗin motar ka san 'yar lafiya ce. Range Rover Sport ce ta ɗan Tun daga nesa aka kashe mai ido da hasken motar. Duk da bai san ko waye ba a ciki, ya san wanda ya san shi ne, don haka ya yi tsaye wuri guda har na cikin motar ya fito. Kebi ne ya fara fitowa ta gefen mai zaman banza, sai kuma Jibrin wanda ya ɓalle murfin motar baya ya fito. Tun daga nesa ya gane su Kebi, don haka ya san cewa yanzu za a yi solving ɗin problem ɗinsu, ma'ana Aisha ta sami irin da zai haɗa su. Joseph ne ya fito ƙarshe, sanye yake da ɗinkin shadda mai ruwan makuba, sai sarƙar gold da zoben gold ɗin guda biyu a hannun shi. A hankali yake takowa har zuwa inda su Kebi suke tsaye da Lawal abokinsu. Hannu suka yi da Lawal ɗin inda ba ɓata lokaci Lawal ke faɗa musu buƙatar shi. Yana mai nuna Aisha inda take tsaye, cikin saƙon duk suka waiga. Amma banda Joseph wanda kamar ma bai gane me ake nufi ba. Inda Lawal ya ci gaba da faɗin sun bar purse ɗinsu a gida ne gurin sauri. Kebi ne waiga inda Joseph ke tsaye yana kallon sa ya ce, "Man, wannan taimakon ka ne please." Cikin nuna rashin ganewa yake ƙara tambayar su ko me zai mata, nan dai Kebi ya ƙara mai bayani. Kafaɗar shi ya ɗan ɗaga alamar ba damuwa ai. Shigowarsa a cikin ɗakin taron ya haskaka sosai don MC ya announcement ɗin shigowarsu kamar yadda idan wasu sun shigo ake cewa ga 'yan ƙungiyar kaza nan sun iso. Kallo ya koma gare su kuma ɗan ƙusƙus ya tashi a gurin kamar yadda aka saba, inda an ga Kirista na shiga cikin musulmai an dinga quizzing ɗinsu ta hanyar da bai dace ba. Wanda yin hakan na jawo masu sanyin gwiwa sosai. Mafi yawan mutane sai mamakin Aisha Sanda suke yi a cikinsu don sanin cewa sunanta na cikin fitattun 'yan matan da ke tashe a gari.
Kuma ga shi kayanta sun ɗan yi shigen kala da na jikin Joseph ɗin wanda shi bai ko ɗago da hakan ba. Zaman su ba da wani daɗewa ba aka fara program ɗin bikin. Ana haka aka fara gudanar da abubuwan da aka tsara a gurin. Zaune Joseph yake ya ɗan tokare haɓar shi da hannayen shi duka biyu. Yana kallon yadda ake gudanar da bikin abokinsu wanda ya yi aure. Wani can wanda Joseph ɗin bai sani ba ya zo ya ja Kebi ɗin da hira har suka bar kujerar. Jibrin da ke gefe a zaune wayar shi ta yi ƙara baya jin me ake cewa, don haka ya tashi ya ɗan koma can ta waje kaɗan ko zai ji kiran. Yanzu daga Aisha sai Joseph ke zaune a inda aka tanadar musu suke zaune. Daga inda Kebi yake suna magana ya jiyo muryar MC na cewa ana buƙatar Joseph da Aisha su fito su taya ango farin ciki. Sai da Kebi ya dafe kai don ya san cewa da wuya Joseph ɗin ya fito tunda bai da masaniyar hakan. MC na ta nanata abin da aka ce, text Kebi ya yo mai cewa ya fita da shi da yarinyar nan su yi rawa. Kamar kada ya tashi sai ya tuna cewa ba zai kyautata bai kyauta wa angon ba in dai har bai fita ba, don haka ya fara miƙewa ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce mata, sai ki tashi mu fita ko? Ba wani rawa suka yi ba sosai amma an ji daɗin fitar nasu don Joseph ya nuna kulawar shi ga ango. Wasu 'yan mata da ke gefe zaune suna kallon yadda ake ta yi suka fara 'yan surutai kamar haka. Au dama wannan ba musulmi ba ne? Ke in ji wa ya faɗa miki? Ɗayar ta ce baki ji lokacin da ake cewa ana son Yusuf Joseph ya fito tare da Aisha Sanda ba? Sai ɗayar ta ce kai amma an yi asara wallahi. Kai kamar wannan kuma baya sallah? Ɗayar ta ce ni gaskiya sai ma kawai na ji haushin shi ya kama ni wallahi. Ita kuma Aisha don kawai don kwaɗayi sai wani shige mai take ta yi. Wacce ita ce cikon ta huɗun masu hirar da tun ɗazun suka fara zance bata ce ƙala ba. Ta ce kai ku dai na ɗaukar wa kanku wahala ma. Iya ku da shi ku yi mishi fatan alherin shiga cikin Islama. In dai har yana da rabon shiryuwa Allah ya sa ya gane gaskiya ya dawo hanya. Sai ta farkon ta yi caraf ta ce a hakan wannan ai yayi nisa baya jin kira in ba shi ba. Ai tun yana yaro da ya musulunta ko? Ita dai wacce ba ta magana sai cewa ta yi ai abin daga Allah ne kawai. In Allah ya nufe shi da shiryuwa sai ko ya shiryu ya dawo hanya. Haka dai kusan kowane kujera suke ta zancensu kamar yadda gurin biki ya tanada. Kana kallon wani, wani yana kallon ka. Ganin cewa dare ya fara ya sa Joseph ya yi wa su Kebi magana akan cewa su zo su tafi don shi baya yin dare sosai a waje. Dan duk hakan tarbiyyar yaran Ibo suke duk ganin kada su ba su yarda ganin kar su ƙi yarda suka kai ƙarfe 8 na dare a waje. Wannan daga cikin irin tarbiyyar da suke wa yaransu, idan kuma sana'a ce ƙarfe 6 an dawo gida kenan daga gurin sana'a. Sai dai kuma tun ƙarfe 7 na safe an bar gida kenan zuwa gurin neman kuɗi. Allah ya kyauta. Wannan haɗuwar da Joseph ya da Aisha ita ce silar haɗuwarsu don tun a gurin da ta ce ya ara mata waya ta kira ƙawarta don su wuce ta samu lambar shi da zai tafi ma liƙe mai tai akan ya bata lift zuwa gida saboda dare ya yi a cewarta. A nan ya bar su Kebi daga shi sai Aisha sanda suka kamo hanyar zuwa gida. Da kwatance ta yi mai har suka iso gidan su Aisha ɗin, ko da ya faka motar shi bai ce mata komai ba. Sai jira yake yi ta tafi ya samu ya wuce, ita ta tsaya wani yanga kamar wacce ba ta da laka a jikinta. A hankali ta ɗan waiga inda yake tana cewa na gode fa, sai wani lokaci kenan kuma. Kai ya kaɗa mata yana mai cewa no, ba matsala ai. Tana fita ya figi motar shi da ƙarfi ya bar unguwar zuwa gidansu. Gudu yake ta shararawa a motar shi hanyar ta zuwa kudu don kiran da ya samu na gaggawa daga abokan sana'ar shi saboda meeting ɗin da za su yi don ƙarawa mai farashi saboda harajin da gwamnati ta saka musu. Shi kaɗai ne a cikin motar sai kiɗan da ya sa na waƙar wani ɗan yarensu inda yake wa Igwali of Benin kirari. Wayar shi da ke gefen shi ta yi vibration, hannu ya miƙa ya ɗauko wayar. Hankalin shi na saman titi kaɗan don ya fara jin ƙamshin Okene. Ganin baƙuwar namba ya yi a cikin wayar shi don mamaki. Ɗan mamaki ya bayyana a fuskar shi kaɗan. Don ganin baƙuwar namba kuma ya san cewa wannan wayar sai special mutanensa ke kiran shi da ita. Kamar ya ajiye sai ya ɗauka yana mai Yana mai kara ta a kunnen shi. Muryar mace ya ji tana mai sallama a cikin Hausa. Cire wayar yayi ya ɗaga yana kallo. Dan shi abin ya bashi mamaki sosai wallahi. Sai kuma ya ce ƙila wrong number ce. Kara wayar yayi a kunnen shi don ya ce it's wrong number. Sai dai abin mamaki, daidai lokacin da ya kara wayar a kunnen shi, a lokacin ne ya ji mai magana tana cewa, "Ya kake, Joseph?" Mamaki ƙarara a fuskar shi ya amsa mata da lafiya. Wa ke magana? Yake tambaya cikin mamaki, sai da ta ɗan murmushi har yana jin ta daga inda yake. Ta ce, "Kana magana da Aisha Sanda." Aisha Sanda. Joseph ya ƙara nanata sunan cikin mamaki. A fili ta ce mai i, wacce kuka haɗu a wurin dinner ɗin Hamza har ka kai ni gida. Okay. Ya ce na gane, ya kuke? Ta amsa mai da lafiya lau. Yau nake tambayar Kebi kai, ya ce min ka wuce. Sai ta ɗan shaƙe muryarta kamar mai shirin kuka. Ta ce shi ne baka zo mun yi sallama ba ka tafi? Maganar ta ba shi mamaki sosai. Dan dai ya san cewa ba wai wani sanin juna suka yi ba ko sabawa. Amma sai kawai ya dake, duk da cikin mamakin ta yake, ya ce mata just sorry. Kamar tana ganin shi, kai kawai ta gyaɗa mai kamar yana ganin ta a fili. Wani irin ajiyar zuciya yana mamakin maganarta a cikin zuciyar shi. Ita kuwa Aisha wani irin shu'umin murmushi ta yi bayan sun ajiye wayar. A zuciyarta tana ƙiyasta abin da take planning a kai. Tsaye yake a cikin wani ma'aikatar tatar man fetur da ke kudu. Yana son idon shi ya tabbatar mai da ko mota nawa daga can motocinsu suka shigo. Wayar shi ta yi ƙara, namba ce ya gani babu suna, don haka bai san mai wannan lambar ba. Ya ɗauka yana mai cewa hello. Aka amsa mai a ɗayan ɓangaren, jin muryar mace kuma ba Hausa, tana cewa hello, mun wuni lafiya, ya kwana biyu. Hello, wa ke magana? Ya ce. Mamaki ne ya kama Aisha jin cewar har yanzu ashe bata shiga ba. Amsa mai ta da cewa Aisha ce daga Kwantagora. Ɗan shiru ya biyo baya kaɗan, sai can yake ce mata okay, na gane. Please ki bani ɗan lokaci zan kira, ina aiki yanzu please. Ba matsala, ta ce tana mai ajiye wayar cikin jin takaici. Amina wacce ke kwance gefenta har ta gama wayar ta numfasa ta ce wallahi Aisha kina bani mamaki. Cikin ɗan jingina bayanta da bangon ɗakin da suke zaune ta ce a ganin ki ko? Amina ta ce a ganin kowa ma. Kin fa san cewa ba musulmi ba ne wannan guy ɗin, don me za ki nace a kan shi? Dole sai kin yi halak da shi? Dole sai kin yi alaƙa da shi? Daidai lokacin da ta ɗauko wani abin gyara ƙumba daga jikin jakarta, ta fara ɗan kankare farcen hannunta da abin, sai can kamar ba za ta yi magana ba ta ce kina nufin don ba musulmi ba ne ba zan yagi rabona ba kenan? Cikin mamaki ƙawar nata ke kallon ta, don Aisha ta ba ta mamaki ƙwarai. Ta ya za ta yi mu'amala da wanda ba musulmi ba? Gaskiya ita ba za ta iya ba, iyakar harkar ta ga musulmai ne 'yan uwanta. Saboda yawan matsin da take mai dole ya fara ɗan sakin jikin shi da ita har suna ɗan hira jefi-jefi a waya. Tafe take cikin uniform ɗinsu na Girls Day Secondary School, sauri take yi don ta isa gida saboda ta samu ta shirya da wuri zuwa Islamiyya. Don akwai ta da tsoron bugu, ba ta son abin da zai taɓa lafiyar jikinta sam. Wasu 'yan mata ne mutum biyu cikin shiga ta isa da nuna lokaci ke tafiya. Tafiyar da take cikin sauri ya sa suka yi kusan yin karo da ɗaya daga cikin 'yan matan da ta yi ƙarfin halin cewa haba malama, wane irin tafiya ne kike yi babu ko tsari balle ki nuna ajin cewa ke ma mace ce? Maryam wacce duk saurin da take yi bai hana ta tsayawa guri guda ba cak. A hankali ta juya inda suke ta ɗan kalle su, murya a raunane tana mai cewa ku yi haƙuri please. Ban san cewa gurin ba zai mana ba ne. Daga haka ta juya ba tare da ta ƙara cewa uffam ba ta ci gaba da tafiya. Sai dai maganar na ƙona mata zuciya. Don me za su ce ita ba ta da aji? Ko dai bata sa bujen da ya manne mata jiki ba ne ba shine rashin wayewar da suke hange a gare ta. Kusan duk wanda ke cikin wurin yana sanye da rigar coat ce a jikin shi, sai waɗanda suke da ɗan shigar Hausawan Arewa, ko su ba su fi mutum uku ba daga cikinsu. Da gani meeting suke yi, kuma meeting ne mai tsauri don dukkaninsu fuskarsu babu walwala a ciki. Kaɗan-kaɗan hayaniya ke ɗan biyo baya, musamman idan na faɗi wani abun da ba a yarda da shi ba. Musamman idan an faɗi wani abun da ba a yarda da shi ba a gurin. A wajen harabar gurin kuma maza ne ƙattai majiya ƙarfi kashi-kashi, da alamar security ne su.
Sai wasu irin manyan motoci da sai inda idonka ya tsaya. Kowane kusurwa na wajen an zuba jami'an tsaro birjik. Sunan mutum uku ne yanzu haka ake muhawara a kai. Mr. Enoch Ishaya Noma, sai Joseph Emanuela, ɗaya daga cikinsu ake son ajewa a matsayin sakatariyan ɗinsu na matasa masu harkar man fetur. Daga ƙarshe zaɓen ya faɗa a kan Joseph, wanda akasari mutane ba su so hakan ba. Wani ɗan Jos suka so, Ishaya Noma. Wannan muƙamin ya jawo mai ci gaba sosai tare da duk wani wanda ke kusa da shi. Abokan shi da na sana'ar shi sun haɗa mai fatin samun ci gaba. Mutanen Kontagora sun zo mai murna don kusan duk 'yan abokansu sun zo. Wannan zuwan ya tayar musu da hankali sosai fiye ma da tsammaninsu, don duk ɗaukar da suke mai ashe ya fi haka a fili. Sai bayan sun wuce ne Aisha ta samu wannan labarin kuma har an tafi. Don haka ta lallashi Amina har ta yarda suka shiga motar kasuwa suka tafi har can. Bayan sun isa ne ta kira lambar Kebi take shaida mai cewa ga su sun iso garin. Kebi ya yi mamakin jin wai ga su sun shigo cikin garin. Inda Joseph yake cikin abokan harkar shi, Kebi ya ratsa ya je har cikin kunnen shi ya mai raɗa ya ba yana mai shaida mai zuwansu Aisha. Sai da Joseph ya ɗan nuna kaɗuwa don bai taɓa tsammanin zuwansu ba. Wani yaron shi ya kira ya mai nuni da Kebi ya ce su je tare a zo da su masauki. Su kansu sun yi mamaki ƙwarai da irin masaukin da suka samu. Washe gari ne za a gudanar da taron taya murnar samun ci gaban da su Joseph suka samu, inda taro ya yi taro. Don duk baƙon da ya zo da na kusa da na nesa, Joseph ya sa an karrama shi da wadataccen abinci da na sha daidai gwargwado. Fili na musamman ya sa aka ba wa abokan ƙuruciyar shi, a cewar shi, inda suka fito cikin musulunci tare da hasken musulunci a fuskar. Sai mamakinsa ake yi yadda suka zo taya shi murna haka da yawa. An yi 'yan wasanni da kuma raha kamar yadda akan yi, inda wani abokin kasuwancin shi a Lagos ya ba shi shawarar ya aure haka nan tunda Allah ya wadata shi da arziki tun yana yaro. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.
A'a.